Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon ƙayataccen littafinmu mai taken Duniya Ta Fi Bagaruwa Jima. Labarin Tarik, kashi na ɗaya. Ƙarfe 1 saura kwata na talatainin dare, Alhaji Badaru cikin tsananin gajiya da ƙosawa yake danna odar mota da ta razanar da Malam Idi mai gadi da ke ta kwasar baccinsa har da munshari. A hargitse ya miƙe tare da janyo fitilarsa ya haska, hakan ya sa ya fahimci mai gadin ne ya iso. Hakan ba baƙon abu ba ne a wurinsa, a cewar zuciyarsa ma yau mai gadin ya iso da wuri. Odar da ya ƙara dannawa ce ta sanya shi gaggawar wangame ƙaƙƙarfan tangamemen ƙyauren ƙofar tare da risinawa yana faɗin, "Barka da zuwa, yallaɓai." Bai damu da amsa gaisuwar tasa ba, ya figi motar a sukwane ya shige, ya gyara mata zama a mazauninta kafin ya fito ya fara da faɗin, "Haba don Allah Malam Idi, wannan wani irin bacci ne sai ka ce na mutuwa? Na fi minti 5 ina maka oda, amma ka yashe baki kana zubar da ruwan saleɓa. Wallahi ba zan lamunci baccin nan naka ba. Allah ya kai mu gobe in yi wa Garba security waya ya canja min kai." Babu wata girgiza ko ta alama a fuskar Malam Idi, domin kuwa idan da sabo ya ci a ce ya saba da wannan bambamin, wanda ya yi wa laƙabi da ihun ka banza, domin kuwa a lokacin shekarunsa kusan 7 kenan suna tare da Alhajin, wanda kusan kullum kuma sai ya maimaita cewar zai sa a canja shi. Har ƙasa ya rusuna yana faɗin, "A yi haƙuri yallaɓai, ka san jiki da jini, ga kuma girma da ya kawo kai." Banza ya yi da shi ya fara dukan ƙofar shiga cikin gidan. Ga mamakinsa ya ji ta buɗe, ya ja mugun tsaki tare da murɗe hannun ƙofar ya ƙarasar da gangar jikinsa zuwa ciki. Zulaiha babbar 'yar shi ce ya fara cin karo da ita, ƙudundune cikin bargo tana amsa wayar masoyinta, kunnuwanta daɗe da earpiece, da alama bata san wainar da ake toyawa ba. Hannu ya sa ya yakice bargon domin yadda take mutsu-mutsu a cikinsa, shi ya tabbatar masa da cewar idanuwanta biyu. "Na rasa gane abin da kike yi a bargo da wannan tsohon daren a falo ke ɗaya, ina mamanku?" Ganin shi bai sa ta zabura ba, illa miƙewa zaune da ta yi tana gyara maɓallin gaban rigarta wanda bata san lokacin da suka ɓalle ba don daɗin waya da masoyinta. "Baki ji me na ce ba ne? Kin kafe ni da ido? Waya nake yi, su kuma ina jin sun yi bacci. Tashi wuce min a nan da Allah. Ina wuni?" Ta faɗa tana yayime bargonta, ya amsa da lafiya. A daƙile ya zube a kujerar da ta tashi, yana mai cire hular da take kansa. Hamma ya saki mai tattare da yunwa da gajiya, don rabonsa da kyakkyawan bacci yau kwana 5 kenan. Tunda wannan siyasar ta matso ba su da sauran lokacin kansu sai na mitin. Kullum su ne a wannan hotel, gobe a wancan. Burinsu ɗaya tak, Alhaji Mahbub ya lashe kujerar gwamnan jihar tasu kowa ma ya huta. Da wannan tunanin ya miƙe ya buɗe firij da nufin ya samu abin da zai kai a bakinsa, don bayan gajiya ma har da yunwa ke ɗawainiya da shi. Bai kuma sanar da matarsa dawowarsa ba, balle ya ce ta tanada masa wani abu. A wani ɓangare na zuciyarsa kuma yana tunanin ko ma da ya sanar da ita ba lallai ya samu abin da ranshi ke muradi ba. Babu komai a firij ɗin sai tarkacen lemunan kwali da na gwangwani, sai kuma wata furar roba wacce ita ma ɗin shi ne ya sha ya ajiye sauran a kwana 5 da suka wuce, ranar da za su tafi Abuja taron karrama gwamnoni masu jiran gado. Washegari da safe yake jiyo hayaniyar yara 'yan makaranta, ya ja tsaki tare da janyo wayarsa ya duba, ƙarfe 8 saura 'yan mintuna na safe. Miƙewa ya yi ya shige banɗakin da ke cikin ɗakin ya yi alwala ya fito, ya tada sallar asuba. Har ya gama bai daina jiyo hayaniyar yaran ba, sai lokacin ya fita ya same su har yanzu ba su gama shiri ba, lokacin 8:30 har ta kawo kai. Ahmad da Samahir waɗanda su ne na ƙarshe a yaran, 'yan biyu masu shekaru 4, suka rugo da gudu suka isa gare shi suna faɗin, "Oyoyo baba." Hannuwansu ya kama suka ƙarasa cikin falon, suka zauna sannan ya kai duba ga Zulaiha mai danne-dannen waya. "Ke ba za ki je makarantar ba ne?" Sai a sannan ta ɗago. "Ai mu mun gama WAEC tun wancan satin, ina kwana?"
Lafiya lau. Muktar mai bi mata ya shigo falon yana kiran, ke da Allah malama, wai ina kika saka min socks ɗinmu ne? Ki taso ki ɗauko su wallahi ko in fasa miki baki. Kiciɓis idanuwansa suka yi da na mahaifin nasu. A kaikaice ya shafi tarin sumar da ke kansa yana faɗin, baba ashe ka dawo, ina kwana? Lafiya lau Muki. Wai ya aka yi har 9 saura ba ku tafi makaranta ba, ina Hajja Fatin? Ga wadda ta tsaida mu nan, ta kama socks ɗin mutane ta cusa cikin kaya, kuma ta san sarai dokar school ɗin mutum bai isa ya je babu socks ba. Ke tashi je ki dubo masu mana, ki sanar da mamanku ina kiranta. Yo ni fa baba ban san inda suka sa kayansu ba, kuma ma shi ne fa baya tashi bacci sai ƙarfe 8 ta yi, bayan ya san suna zuwa makaranta. Kullum sai ya ja an yi musu bulalar latti. Gara mu bulalar latti ake mana, ke kuwa fa kullum ana kama ku da samari a bayan computer lab. Dalla malama ki nemo mana socks ɗinmu kawai. Kai da Allah ka rufe wa mutane baki, wannan wani irin iskanci ne ina magana kuna yi? Duk da haka ba su yi shirin ba, suka miƙe suka yi hanyar ɗakunan kwanansu, suna jifar junansu da mugayen kalamai tamkar ba waɗanda suka fito ciki ɗaya ba. Ashe ka dawo. Muryar uwar gidansa Hajja Fati ta sanya shi dakatawa daga ansa wayar da suke da Party Chairman. Ya dube ta yana gyaɗa mata kai ba tare da ya ajiye wayar ba. Zama ta yi sannan ta kama Samahir tana cewa, wai yarinyar nan bata ƙarasa shirya ko ba dama? Kai ina jakar taka take? Ta ƙarashe tana kallon Ahmad, yayin da Alhaji Badaru ya miƙe ya fita zuwa harabar gidan yana ci gaba da amsa wayarsa. Ganin surutun nasu na shirin wuce gona da iri. A hargitse duk suka gama shiryawa, inda a ɗaki aka ci gaba da damben tsiya tsakanin Muktar da Zulaiha akan ta ƙi ɗauko masa safa. Alhaji na gama waya da ciyaman kiran gwamna mai jiran gado ya shigo, ya ɗauka suka tattauna batun na siyasa, tare da shaida masa meeting da suke da shi a yau ɗin nan ƙarfe 12 na dare, wanda shi ne musabbabin kiran da ciyaman ɗin ya yi masa. Ya kashe wayar ya juya da ɗan murmushi, domin kuwa kiran na ciyaman ya masa daɗi. Zaune ya gan shi rakuɓe jiki sanye da uniform, bayan shi goye da jakar makaranta. Baba ina kwana? Lafiya lau Tarik. Kai ka shirya kenan? Eh, su nake jira. To yayi kyau. Zai yi magana wayarsa ta hau ƙara. Ya duba yana dariya. Wannan karon woman leader ta ƙasa ce ta kira shi. Ya ɗauka a gaggauce ya wuce ƙofar gida yana amsawa. Sai da suka gaji don kansu suka saki junansu, domin kuwa duk irin maganar da Hajja Fati ta musu bai sa sun daina faɗan ba. Ƙarshe ta ce, in kun ga dama ku kashe kanku. Ta juya ta kama hannun Ahmad da Samahir suka fita. Ta dubi Tarik wanda halayyarsa ta sha bamban da ta 'yan uwan nasa. Ta ce, kama su ku shiga mota. Ya miƙe ya kama hannuwansu suka fita inda direba yake jiran su tun ƙarfe 8. Suka shiga suka zauna suna jiran fitowar Muki. Har mintuna 5 suka shuɗe Muktar bai fito ba. Haka zalika Alhaji Badaru yana tsaye ƙofar gidan har yanzu yana ansa wayar woman leader ba tare da ya tambayi dalilin rashin tafiyar tasu ba. Baba Ado, ko za ka kai mu ka dawo ka ɗauke shi? Na san yanzu an fito break sai mu mu samu mu koma class ba sai an mana bulalar latti ba. Kana ganin babu wata matsala? Ka fa san halin mutumin naka. To ai ka ga har yanzu bai fito ba. Ta ma ba zai je makarantar ba wallahi. To shikenan Tarik, bari in kai kuɗin in dawo. Daga haka ya tada motar suka bar harabar gidan. Kusan minti 5 ne suka shuɗe Alhaji Badaru na tsaye a wurin yana amsa waya kafin ya koma ciki. Wanda ya faɗa ya fito ya shirya a cikin farar shaddar gezna mai wani irin maiƙo. A lokaci guda yana ƙwala kiran uwar gidan nasa, Hajja Fati, Hajja Fati, tana wanka. Zulaiha ta bashi amsa ya ja siririn tsaki yana ƙoƙarin ɓalla links ɗin wuyan rigarsa ne wayarsa wacce tun yana banɗaki ake ta faman kira ta sake ɗaukar wani ƙaran da ya sanya shi miƙa kai yana son gano mai kiran. Ya ɗauki wayar ya danna ya buɗe hands free ya ci gaba da abin da yake yi. Barka da asuba yaya, ya aiki? Barka dai Khalid, ya gida? Alhamdulillah. Kana gari kuwa? Eh to, amma gani nan zan fita. Lafiya? Lafiya lau, dama akwai maganar da nake son mu yi ne. Zan zo yau insha Allah. Sai ka zo ɗin, amma ba lallai ka same ni ba gaskiya, don ina da meeting mai muhimmanci. Idan kuɗi kake buƙata ka tura min account number ɗinka kawai. Shiru ya ji ya ratsa tsakanin wayar har yana tunanin ko Khalid ɗin ya sauka a kan layi. Kafin ya furta wani abu ya ji ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi tare da faɗin, Ba kuɗi ne matsalata ba yaya, ina aiki yanzu ko ka manta? Zan jira har ka dawo ɗin kawai. Ya yi kyau Khalid. Daga haka suka yi sallama, ya ɗauki 'yar ƙaramar jakar da ya zuba kayan buƙatar shi ko da kwana ya kama shi. A shirye tsaf ta fito ita ma gyalenta a kafaɗa, da alama fita za ta yi. Suka yi kicibis, ta dube shi ta ƙara duban jakar hannun shi kafin ta ce, sai ina kuma? Ya ajiye jakar yana daidaita zaman hularsa. Muna da meeting yau ƙarfe 12. Ban sani ba ko zan dawo ta gida idan mun tashi, ko kuma mu kwana a can. A gobe ma haka dole mu wuce Abuja saboda taron fati na ƙasa. Kai ta rausayar sannan ta juya idanunta. Hakan ma yayi, ni ma kasuwa zan fita. Akwai abubuwan da muke buƙata. Bai ce ƙala ba ya ciro kuɗi ya ƙirga 50,000 cif ya miƙa mata. Ta ansa ta saka a jakar da ke saƙale a hannunta, tare da juyawa ta fara taku zuwa waje, yayin da shi ma ya ɗauki jakarsa yana biye da ita. A falo suka tar da Muktar da Zulaiha. Alhaji Badaru ya dube shi ya yi kicin-kicin da fuska yana ta faman hura hanci. Shi a dole yana cikin ɓacin rai. Muki ya sa baki ya yi kiransa, tare da sauke jakar yana duban su. Hakan ya sa Hajja Fati ta dakata ita ma. Baka je school ɗin ba ne? Yana cika fuska ya fara nuna Zulaiha da yatsa. Ga wacce ta ɓata min rai nan, wallahi baba ko kai mana tsakani da yarinyar nan ko kuma wata rana in sumar da ita. Ya isa da Allah, tashi mu je in sauke ka in wuce. Yasin ba zan je ba, ai ta ja ma makarantar ma kawai Allah. Zuciyar Alhaji Badaru ce ta motsa, ya juya yana kallon Hajja Fati, kin ga yaron ki ko? Ni ma na yi iya yi na tun safe suke faɗa bai saurare ni ba. Ya kake so in masa? Kansa ya yi wa ai ba wani ba. Idan ka ga dama daga yau kar ka ƙara zuwa makarantar don ubanka. Alhaji ya faɗa a faɗace yana nuni da Muktar. Gunguni ya fara masa, ya juya yana yarfa hannu, yayin da shi kuma ya ɗauki jakarsa ya fita. Hajja Fati ta juya ta kalli Zulaiha. Ki ce da Asabe ta tabbatar ta gama duk wasu ayyukan gidan nan da Allah. Ta ba Ado direba abincin su Tarik ya kai musu. A dai tabbatar an gama komai kafin in dawo. Zan faɗa mata. Zulaiha ta amsa ba tare da ta ɗago daga wayar da take latsawa a lokacin ba. Daga haka ta wuce, Muktar ya rufa mata baya, ta yi inda motar ke ajiye, shi kuma ya isa ga baban yana shafa kai, da alama kuɗi yake nema duk kuwa da rashin annurin fuskarsa. 5,000 ya miƙa masa, duk da abin da Muktar ɗin ya yi bai sa ya ji haushinsa ba, hasali ma shi ne yaro mafi soyuwa a birnin zuciyar mahaifin nasu. Daga haka ya tada motar ya fice, Hajja Fati ta rufa mai baya kowannensu ya kama hanyarsa. Alhaji Badaru haifaffen garin Kaduna ne a cikin unguwar Tudun Wada. Gawurtaccen ɗan siyasa ne wanda ya ɗaukaka daraja da mutuncin siyasarsa fiye da komai da ya mallaka a doron ƙasa. Daga ciki kuwa har da iyalinsa. Matarsa Hajja Fati 'yar Maiduguri ce, wacce suka haɗu a can Maidugurin lokacin da suka je wani taron siyasa, shi da ubangidansa gwamnan Kaduna mai ci a wancan lokacin. Ko da suka yi aure Alhaji bai tsagaita daga yawace-yawacen siyasarsa ba, illa ma gaba da abin ya riƙa yi kasancewar girma da ya fara zuwa masa. Hakan ya sa ya ƙara ƙaimi a harkar siyasar tasa, ya zama wani zakaran gwajin dafi mai faɗa a ji a siyasar ta garin Kaduna, domin kuwa matsawar za su fitar da gwaninsu, to da wuya su faɗi ƙasa ba nauyi. Abin nufi dole su lashe kujerar da suke kwaɗayi ko da masoya kujerar sun tasamma mutum 50. Wannan ya sa Hajja Fati zama mace mai 'yanci a cikin gidanta, ta fara hulɗa da manyan mata masu abincin gobe. Hakan ne kuma ya yi sanadiyyar karkatar da alaƙar hankalinsu daga bayar da kyakkyawar tarbiyya ga yaransu guda biyar. Zulaiha ce babba, mai shekara 17 wacce ta gama secondary school, sai Muktar mai bi mata, yana da shekara 16, domin kuwa tseratayyar shekara ɗaya ce a tsakaninsu, yana SS2 zai shiga SS3. Tarik mai shekara 11 yana JS2, sai Ahmad da Samahir masu shekara 4 da suke kindergarten, wanda daga su Hajja Fati ta ce ba za ta ƙara haihuwa ba. Rayuwar gidan nasu rayuwa ce mai cike da 'yanci, rashin kwaɓa da rashin tarbiyya. Hakan ya sa kowane yaro yake taka rashin mutuncinsa daidai da iyawarsa illa Tarik, wanda ɗabi'u da.
Wanda ɗabi'u da yanayinsa gaba ɗaya ya bambanta da ma sauran 'yan uwan shi. Babu wanda ke hana su duk wani abu da suka saka a gaba, kasancewar wani lokacin sai su kwashi sati 1 zuwa 2 ba tare da sun saka mahaifin nasu a idonsu ba, yayin da mahaifiyarsu kam bata damu da kula da yanayin da suke ciki ba ko kaɗan. Ita ma harkokin gabanta sun sha mata kai, za ta iya fita tun safe ba ita za ta nemi hanyar gida ba sai ta ga dare ya yi, duk kuwa da cewar ba wai aiki take ba, ba kuma sana'a ba. Khalid ƙanin mahaifinsu shi ne ma yakan zo ya kwashi 'yan kwanaki a gidan, shi ne kuma mutum ɗaya jal da yakan tsawatar musu, wanda hakan ya sa ko alama Zulaiha da Muki ba sa ƙaunar zuwan shi, domin kuwa namiji ne shi mai tsare gida, wanda baya son wasa baya kuma son raini. Haka kuma kaf dangin Alhaji Badaru babu wanda ya isa ya raɓe shi. Shi ma Khalid ɗin ɗan Hajja Fati ba ta da yadda za ta yi da shi ne kasancewarsa wanda suka fito ciki ɗaya da Alhaji. Ƙarfe 5 na yamma yaran suka dawo a gajiye, kasancewar hatta Islamiyya a can suke yi, wannan ne ma ya taimaka musu wurin samun ilimin addini, don ba da ban hakan ba da babu wanda ya san yadda rayuwar tasu za ta ida gurɓata. Amma duk da haka da wuya Muki ya tsaya har zuwa lokacin tashi. Amma Ahmad da Samahir ne a gaba, cikin murna suka isa ga Khalid da ke zaune a falo. Ba su damu da gaishe shi ba kasancewar gaisuwa ba ta cikin abubuwan da aka koyar da su. Suna ta washe baki suna tambayar "Uncle, yaushe ka zo mana? Yaushe ka zo mana?" Ban daɗe da zuwa ba Ahmad, ya makaranta? A daidai nan Tarik ya shigo, suka yi kicibis da Khalid, da gudu ya isa gabansa suka rungume tare da jin daɗin ganin junansu. Take ya nemi gajiyar da ya shigo da ita ya rasa, yana ta faman washe haƙora. "Uncle, yaushe ka zo?" Yanzun nan na iso Tarik, ya school? Lafiya lau uncle, ina wuni? Ya su Hajiya? Duk suna lafiya, suna gaishe ku. Muki fa? Ɗan siririn tsaki Tarik ya saki. Baka gan shi ba ne? Ai bai je school ba yau. Bari in cire uniform in zo in baka labari. Bai jira ansarsa ba ya juya ciki da murnarsa, domin a duniya babu abin da yake ƙauna irin ya ga Khalid ya zo gidan nasu. Ko ba komai shi ne kawai ke taka ma 'yan uwan shi birki idan suna wani abun, shi ne kuma ke ba shi cikakken lokacinsa, tamkar mahaifinsa. A wasu lokutan ma sai ya riƙa jin ina ma a ce Khalid ɗin ne ya haife shi. Ta corridor ɗin da zai sada shi da ɗakunan ya fara jiyo hayaniya daga ɗakinsu. Hakan ya sa ya ji zuciyarsa ta baƙanta, don ya san ba zai wuce Muki da lalatattun abokansa ba. Ya ɗan saki tsaki a hankali tare da ƙara miƙewa zuwa ɗakin nasu. Ga mamakinsa yana shiga ya gansu zaune gaban TV sun tattara hankalinsu wurin kallon fim ɗin alfasha. Gabansu da ƙatuwar shisha pot wanda yana sha wannan yana sha yana ba wannan. Wani ƙullutun baƙin ciki ne ya tunƙure zuciyar Tarik. Cikin zafin zuciya ya isa ya yi mugun kallo ga ƙatuwar pot ɗin. Hakan ya dawo da hankalinsu gare shi. Duk suka ɗago suna duban yadda fuskarsa ta yi jajir, idanuwansa cike tab da hawaye. Kai wani irin banza ne da Allah. Uban me haka? Uban meye haka zaka mana wurgi da abu? Muki ya miƙe a fusace, gadan-gadan ya yi kan Tarik wanda ke riƙe da school bag, idanunsa cike da hawaye. Ka ji tsoron Allah Muktar, yanzu wannan abin da me yayi kama don Allah? Da ina tsoron ka ne? Ka ji wawa kawai, zaka ɓata min rai da Allah. No please, ƙyale shi da Allah Muki. Ba da kai yake ba, da mu yake, dan ya ga mun zo gidansu ne yake neman raina mana hankali. Cewar ɗaya a cikin abokan Muktar wanda da alama zai kai shekara 20. Ka bar ni in koya masa hankali Sino, in banda iskanci ni sa'ansa ne da zai raina ni a cikin mutane haka? Share mana da Allah, guys ku tashi mu wuce. Sino ya ƙara maimaitawa yana kallon sauran samarin biyu wanda da alama hankalinsu baya tare da su. Suka miƙe suna ɗan tangaɗi suka wuce. Tarik ya bi su da wani mugun kallo mai tattare da tsana da kuma tsangwama. Daidai kunnen shi Sino ya matsa, "You will regret this, T-boy." Ya yi ‘yar dariya ya buga kafaɗar shi suka fita a gidan baki ɗaya. Nuna shi Muktar ya fara yi da hannu, za ka sani yaro, wallahi duk ranar da ka ƙara yi min irin shirmen nan sai na fasa dogon bakin nan naka, idiot. Ya juya ya kashe TV sannan ya bi bayan su Sino suka fito. A falo ya yi kicibis da Khalid wanda da alama bai san da zuwansa ba. Cikin wani sabon takaici ya saka mishi harara a kaikaice sannan ya daure ya ce, "Sannu fa." Ya sanya kai don ba shi da buƙatar ansar shi. Ba shi da buƙatar amsarsa. Kai kawai Khalid ya jinjina a zuciyarsa yana nema ma Muktar ɗin shiriya a wurin mai kowa mai komai.
Yau ma kamar kowace rana misalin 8 saura na dare, Hajja Fati ta dawo gidan a gajiye lis ta shigo, ta ci karo da Tarik da Khalid wanda suka dawo daga masallaci zaune a falon suna kallo. Gabanta ne ya yanke ya faɗi, kafin ta daure ta ƙarasa ciki jiki babu ƙwari. "Yau ku ne a gidan?" Ta faɗa tana kallon Khalid. "Wallahi fa Hajiya, an dawo lafiya?" "Lafiya lau, ya mutan gidan? Duk sun ce a gaishe ku." Bata ƙara cewa uffam ba ta miƙe za ta shige ciki. "Sannu da zuwa mama," Tarik ya faɗa yana kallon ta. Ta juyo a hankali tana dubansa, sai ta ji wani irin yanayi tare da tausayin yaron sun mamaye dukkan zuciyarta. Shiru ta yi tana karantar yanayinsa. Ta rasa me yasa take ji kamar bata yi musu adalci a cikin gidan ba, kasancewar yadda take fita ta bar su ba tare da ta tsaya ta kula da buƙatunsu ba. Ai akwai ƙannen shi, wata zuciyar ta tunatar da ita, hakan yana nufin ba shi ne abin tausayi ba kenan? Kuma ma ai ta bar Zulaiha a gidan, ga kuma Asabe mai aiki, ta tabbatar za ta taimaka musu. Murmushi ta saki tana ƙara duban shi, "Yauwa Tarik, ina Samahir?" "Suna ciki, Zulaiha fa? Tunda muka dawo ban ganta ba ni dai." "Gidan uban wa ta tafi, ni da na bar mata tsaron gida? Ina Muktar?" "Ya fita da abokansa shi ma." Jin hayaniyarta ya sa su Samahir fitowa suka yo falon, bata damu da su ba ta daidaita tsayuwarta. "Tashi wuce, kira min Muktar, na san ba zai wuce gidan su Dini ba. Akwai saƙo da na manta in anso a gidan Hajiya Maryama, ita kuma za ta dawo ta same ni." Daga haka ta yi ciki. Tarik ya kalli Khalid wanda ya kasa cewa komai, illa a cikin zuciyarsa da ya ce me zai hana yara yin abin da suke so, bayan ke kanki baki tsaya kin kula da tarbiyyarsu ba. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba.